Barkamu da zuwa ɓangaren na wasanni. Sunana Ismail Abba Tangalashe. Bari mu fara da ƙwallon ƙafa. Dan wasan gaba na Super Eagles da Nigeria Victor Osimhen da ke taka leda sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, tun rahotanni ke ta alakanta shi da sauyi sheka zuwa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin Arsenal, Manchester United, Newcastle da Tottenham Hotspur. A gefe guda, kungiyoyi guda biyu na ƙasar Andalus da suka da Real Madrid da Barcelona suna zawarcin ɗan wasan, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta ce wannan ɗan wasa ba za ta sayar da shi ƙasa da euro miliyan 100 ba. Napoli dai ta ɗauko Victor Osimhen ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille shekaru 2 da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Barcelona ta sake yi wa Real Madrid duran ƙwallaye bayan ta bi ta har filin wasanta da ke Valdebebas, ta doke 'yan matan Real Madrid din da ci 3-1 a wasan zagayen kwata finals na farko na gasar zakar nahiyar Turai ɓangaren mata. Wannan shine karo na uku cikin kwanaki 10 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take samun nasara akan Real Madrid ba ji ba gani, inda a wasan La Liga da suka fafata na farko tsakanin ƙungiyar ta Real Madrid da Barcelona, 'yan wasan na Barcelona suka duke takwarorin su na Real Madrid din da ci 5-0. Haka a wasan El Clasico ɓangaren maza a makon jiya, ƙungiyar ta Barcelona ta doke Real Madrid da ci 4-0 a filin Santiago Bernabeu. A gasar zakar nahiyar Turai ma gashi ɓangaren da mata Femini sun doke Real din da ci 3-1, wanda ya kawo jimilla kwallaye 12 Barcelona ta zira wa Real Madrid a cikin kwanaki 10. Labari na ƙarshe da zamu ɗauka kan ɗan wasan tsakiya ne na ƙasar Faransa da ke taka da sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Paul Labile Pogba, inda ya ce an yi awon gaba da sarkansa ta zinare na gasar cin kofin duniya wanda ya taimakawa ƙasar Faransa ta lashe a shekarar 2018 da ƙasar Rasha ta ɗauki nauyin gasar cin kofin duniya. 'Yan fashi dai sun ɓalla gidan Paul Pogba, inda suka shiga suka yi awon gaba da wasu mahimman kayansa, ciki har da sarkan zinaren na gasar ta cin kofin duniya. Duka duka daidai wannan lokaci muka zo ga ƙarshen ɓangaren na wasanni. Ismail Abba Tangala ke cewa sai an jima.